Assalamu alaikum.
Babu abinci a gidan nan don ban dafa ba.
Dama ni ma ban shirya cin guba ba. Ko da bakin dafa ɗin ba ci zan yi ba.
Gani? Ga magungunan su za ka siya. Ka ci gaba da shan su. Na farko kenan, kar ka tsallake yadda aka. Sannan abu na biyu, ka tabbatar da cewa kana shiga cikin mutane, kuna ɗan hira haka, ka rage yawan tunani. Sannan ka riƙa shan ruwa sosai. Kai, Allah ba da lafiya.
Assalamu alaikum. In zauna ko in tsaya?
Wa nake gani a gaban? Ke ce kuwa?
Ni ce. Sannan na zo maka da wani magana ne. Ban sani ba ko za ka iya ɗan bani lokacinka na faɗa maka.
Karki damu. Ci gaba da zuba saboda lokaci na gaba ɗaya naki ne. Kina da ƴancin ki da ke so shi.
Maganar da na zo da shi shine ina son ka taimake ni ka aure ni. Sannan ka manta da duk wani abu da ya faru tsakanina da kai a baya. Amma fa ka sani cewa ba zan iya haihuwa ba.
Matata.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal mai sabo.
Ba mai matsayi a so idan ba yarda, da zan yi sa'a ki zo ki miƙan sanda, kar in yi tsayi a so in koma wada, sirri na riko da za ki miƙan yarda. Ambatan ciki zan sanar miki in yayo miki karɓa, kai na bar miki zan riƙe miki alkawar ki duba, mai faɗa miki zan guje miki ki riƙon shi da gaba, zan tsaya miki in tayi miki so ya saba na sabo.
Kar kai ta rago ka durƙusa so miƙe, komai karko ka ambata min gaske. Rai ne ya ji ko ya saka yin tattake, so shi karko ka daina nauyin baki. Shi ya cin mini ka sanar mini mi ka so kai zaba, to sakar mini rai ka bar mini kan kasa nai karɓa. Yadda so yake da tsaro yake ka gana yi maraba, inda duk kake zani in fake da mu shaƙu da sabo.
Ba ni gudu za na tsaya.
Lalan yalo yalo, zan yi riƙon kyan aniya.
Lalayo.
Manufa a rai shi ka mallake, mun yi nisa a so.
Kika ban wuri na zauna da ke zan yi kwarjini. Tafiyar mu ne da ke ba mu rabewa, aka gan mu ne da ke na yi ƙurewa, ‘yan maza na tsallake na yi wucewa, yau kawa na yau da ke mun yi gamewa.
Kar kai nazarin kamar za na guje ma, ni nai ra'ayin na ce za na tsaya ma. Rai yayi ƙudiri na so za na gwada ma, har zuciya ma ta so yau mi sabo.
Lallai haka ne, Ɗabi'ar ka su farka, da na kiɗime a so za na yi hauka. Yau kin yi da ni ashe zan fita zakka, kan ciki rai a yau ta zama marka.
Ai ka ci gare kusanta in ma bege, zan bi ka muje da gaske ba na waige. Ƙaunar ka ta gaskiya ta yi min zarge, ba na ƙudurin na barka na cin marabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da rabon ka fil azal mai sabo.
Kai? Kai? Ta yaya za a ki shigo min ɗaki da takalmi? Koma ki je ki cire. Don babu yanda za a yi in tattara ɗaki, in gyara, in yi mopping, sannan ki shigo min har cikin falo na da takalmi. Gaskiya ki je ki cire don baki min adalci ba.
Gidan ɗana ne nan. Don haka, ki isa ba, sai dai ki fita ki bar gidan.
Wallahi ban ga dalilin da zai sa in bar gidan nan ba. Babu shi.
Ina tabbatar miki da sai kin bar gidan nan. Ba shiri ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Ni kuma wallahi, tallahi ba zan bar cikin gidan nan ba. Wayo Allah na, wayo. Wayo. Wayo Allah na. Wayo Allah na shiga uku na.
Lafiya me yake faruwa Hajiya?
Me ko yake faruwa? Makirci ne irin na wannan 'yar.
To amma gashi tana kuka kuma kin ce ba abin da ke faruwa.
To ta faɗi mana abin da aka yi mata da bakinta ai. Kaga, ka sake ta kawai. Kuma saki uku nake so kai mata.
Saki uku Hajiya.
Eh.
Hajiya wai me yasa ba ki son farin ciki na ne? Eh? Me yasa ke duk abin da yake so a zuciyarki shi kike so in yi miki? Amma ni ba kya so ki ga na yi farin ciki a rayuwata. Wannan wace irin rayuwa ce Hajiya fi sabilillahi kamar ba ki haife ni ba? Haba mama. Na auro matata kin sa na sake ta. Wannan ɗin kuma da na auro yanzu kin sa ni a gaba kin ce sai na sake ta. Bayan mun fara jin daɗin zama da ita. To gaskiya ni ma ba zan iya ba.
Dama so nake ka sauka. In mare ka. Tunda ba za ka iya sakinta ba. Ka tafi kasuwa ka nemo sabuwar uwa. Ka siya. Ba ni ba kai daga yau.
Kaga, ka bi ta, ka dawo da ita. Kar bakinta ya hau kanka. Na so in zauna da kai a rayuwata. Amma haka Allah ya kadarto min. Baran ci gaba da zama da kai ba.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Me ciki an fito? Me ciki dai an kusa sauka.
Ka ce dai muna dab da sauka ko?
Amma kin zauna ba ne? Wallahi kina kyau da cikin nan. Sai nake ji kamar a ce ma ki zauna hakan ta kaninki.
Ka ji da shi. Ni kwai wai yaushe za mu je ƙauyen nan?
Gobe idan na je Zaria na gama abin da zan yi na dawo.
Gaskiya ba zan bi ka ba sai dai in ce a da lafiya.
Haba, kar ki mun haka. Kin riga kin san cewa fa in ba ki kusa da ni ba na jin daɗi. Eh? Kusa.
Ya kai ne?
Ni fa tsoro nake ji. Ji nake kamar ina da ciki.
Kina da juna biyu, ba wai kamar ba ne.
To, ta yaya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan na san dab nake da na mutu?
Kin ga, ina fata baki manta cewa mijinki likita ba ne.
Wallahi gaskiya tsoro nake ji.
Ki daina jin tsoro. Zan iya bakin ƙoƙarin na ga cewa an yi tsaya da an yi renon cikin har zuwa lokacin da ake haihu, za a riƙa baki irin magungunan da ya kamata a cikin sha da sauransu. Saboda idan kin tashi sauka abin zai miki da sauƙi. Kin ji ko?
Yi haƙuri. Abin da yarinyar nan ta miki na san bata kyauta ba. Don Allah ki yi haƙuri.
Ai babu zancen yin haƙuri. Magana ta ƙare. Yanda ta dage ta rufe idonta ta ci min mutunci, to ba zai yiwu ba. Aure ne yanzu nan zai zo ya rattaba mata takarda ya sake ta. Magana kawai ta ƙare.
Amma kuma ina son ki sani, kin sani gidanmu da zuri'anmu ai ba saki.
To.
Wannan shi ne gaskiya.
To shikenan. In ba a yi za a fara yanzu a kanta. Aure ne kan fa sai ya sake ta. Don ba zai yiwu ba in zauna da wannan yarinyar a matsayin surukata tana ci mu mutunci. Ba zai yiwu ba.
Ai gari, dama mu har mun fitar da rai, kuma kin ga ikon Allah gashi nan.
Ai ba a fidda tsammani da rahamar Ubangiji. Ai wancan gidan ma babu kwanciyar hankali ne. Shi yasa tana fargaba kar a zo a ci mata mutunci akan laifin da ba nata ba. Ai dole hankalinta ya tashi, jininta ya hau. Ta ma rasa haihuwa.
To, ku yi maza ku tabbatar da cewa ku kun gaya mata wannan saƙon. Don ke na san ki da ɗan karamar uwa. Ku yi maza ku je ku gaya mata.
To shi kenan. Sai mun dawo. Ku gaishe ta.
Ki yi haƙuri. Haka halin mahaifiyata yake. Amma idan ta gama gane ki, na tabbata komai zai zama daidai insha Allah.
Kar ka damu kanka. Ka sani cewa zan yi dukkan iya bakin ƙoƙarina na ga na zauna da kai a cikin gidan nan.
Sai na gode.
Makira. Tashi za ki to ki fita ki bar gidan nan. Ban mun gidan ɗana tun da wuri.
Ki haƙuri Hajiya. Amma gaskiya babu inda ta ce.
Kun shiga tsakanina da ɗana. Kun raba ni da ɗana? To bari ki ji. Wallahi ko ana muzuru ana shago. Sai ɗana ya dawo hannuna. Sakin kuma bar gidan nan ko kiki ko kin so.
A'a, ba mu raba ki da shi ba. Ɗanki ne. Ka sawwaƙe min. Gidanka zan bari. Don baran so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba.
Dole makira. Wa! Wayo gabata. Wayo Allah na.
Lafiya na ganka a nan, Habib?
Anto Sila.
Na'am.
Wallahi Hajiya ce ba ta lafiya, shine muka kawo ta likita yake duba ta.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
A'a, wannan fa matarka ce?
Matata ce, sunanta Samira.
Allah sarki.
Wace ce ta yi?
Ai ɗan Salma ne.
Ka ga abu yin Allah ko? Ikon Allah kenan. Ɗazun nan ta haihu.
Salma.
Ɗanku ne wannan.
Ɗanta ne wannan?
A ikon Allah baya ƙarewa.
Wannan ku kamar na san ta. Ba Samira ce? A gidan Hajiya ne ƙanwar Sani?
Eh, ni ce. Ni ma kuwa kallon sani nake miki.
Amma ni doctor zai ma haka?
Ashe da nufi haka don ka so aurenta.
Ni zai ma haka?
Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Doctor zai ma haka?
Kama da hali haihuwa.
Ke kuma kika masa haka ne?
Me na masa?
Ba da ke ba, da Samira nake. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran ya san ki, daga ke, ma'aifiyarki, kashin ku ya bushe.
Me ta yi?
Wannan? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarinta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadin su ba. Dan sabakin haka har jiya ma ya fita. Sakanni kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Kin ga ko me za yi da wannan? Kuma ta cuce shi. Ina baƙin ciki ma da ban faɗa a gabansa ba har ya fusata ya fita.
Don Allah ku ji tausayina. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai, duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in banda istighfar a cikin gidana. Don Allah, don Annabi, ku rufa min asiri, ku ji ƙaina.
Lafiya ka shigo kuma ka saka. Me ya faru?
Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalumi ne? Ka raba ni da matata, ka min ƙarya a kai domin ka aure ta, ka cutar da ni? To wallahi sai ka saka min matata.
Naji, duk abin da ka faɗa kai haka yake. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajarta ba, ba ku san martabarta ba, kuna wulaƙanta ta, kuna cin zarafinta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai.
Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita.
Duk sanda kake wa mace idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne, ya kamata ka san wannan.
To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu inda za a karɓi min haƙƙina a dawo min da matata.
Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana.
Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da ka yi shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Mama, lafiya me faru?
Na cutar da kai a baya. Na zalunce ka. Na ci mutuncinka. Matar da na sa ka saki ta haihu. Wacce kuma na sa ka ka auro yanzu haka tsohuwar 'yar iska ce. Har ma ta sa an juyar mata da mahaifa, ba ita ba haihuwa. Shi ne nake son ka sake ta kawai ta kama gabanta.
A'a mama. Dama ina jiran wannan lokacin. Na yafe miki. Amma magana in saki Samira ba zan iya sakinta ba gaskiya. Ina son ta a haka. Allah ne ke bada haihuwa kuma shi ke karɓewa. Saboda haka ba zan iya sakinta ba.
Kuma ba zai yiwu ba, wallahi sai an dawo maka da matarka. Wallahi ba zan bari ba.
Ko ina za mu je sai dai mu je, billahi lazi sai an da maka da matarka. Mu je gurin shi. Munafiki.